Yanzu zaluncin shugabanni ya kai ga ɓannar da ake da dukiyan mutane, wallahi in ka ji sai ka ce ma ƙarya ne. Wani yake bani wani misali, yana gaya mun, kai ka tambayi Yakubu kun haɗu. Wani ne yake cewa ba shekaran jiya shugaban majalisar wakilai ya zo nan ƙaramar hukumar Zaria ba? To da ya zo nan Zaria, a ƙaramar hukumar Zaria kaɗai an cire kuɗi ya kusa miliyan 100 ko ya fi miliyan 100 na ɗawainiyar hidimomin zuwan shi. Yan saboda Allah da Annabi, ban san nawa sa aka cire a Sabon Garin ba. Na Zariyan ma ba na tabbatar ba ne, na ji ne, amma dai ka san an cire kuɗin ko ba su kai haka ba. Yan saboda Allah, kai in zaka je gidanka, Malam Muhammad, ya kamata a biya ka? Zaria a gidan shi ce. Kuma ya kamata a cire maƙudan kuɗi irin wannan domin zuwan shi Zaria, alhali a Zariyan nan yanzu ko jiya akwai ɗan uwana da bai da lafiya a Shika, Alhaji Nura, wannan na Tudun Wada, da na je duba shi, masu miƙo takarda saboda suna neman 3,000, 4,000 na siyan magani ba za su ƙirgu ba. To yanzu dan Allah, a irin wannan abu da shugabanni suke, adalci kenan? Mutane na kwana da yunwa, mutane na cikin musiba. Mun taɓa karanta hadisi a kissa sai na Umar a nan, yana ɗaukar hatsi yana bi gida-gida, duk wanda ya ga suna yunwa ya basu. Da ya je gidan wata mata ya bata, sai ta ce to, da ya bata sai ya zagaya ta baya ya ji ya za a yi. Sai ya ji tana ce ma 'ya'yanta, to gashi wani bawan Allah ya kawo mana hatsi, amma hatsi ne ba niƙaƙƙe ba, yanzu ku yi haƙuri, bari in samu na niƙa muku na kwaɓa, ko a haka bata gama gasuwa ba ita gurasa, sai ku samu ku ci. Nan da nan sai koma gida, sai je ya ɗebo niƙaƙƙe, ya ɗebo abin da za a haɗa miya, ya ɗebo abin da yake na nama ya kawo. Wancan na farko da ya bata na baitul mali ne, haƙƙinta ne a matsayinta na ƙasa. Wannan kuma yanzu da ya kawo nashi ne daga arzikin shi ya ɗauko ya bata, saboda ya ga ashe bai share musu hawaye ba, tunda sai an niƙa kuma suna jin yunwa, to bari ya je ya ɗauko musu. Nan da nan ya je ya ɗauko ya kawo, ya kira ta ya bata. Wannan shine adalci. Ya kamata shugabanni su san wallahi azim ana yunwa, mutane na cikin musiba, suna cikin wahala. To ya kamata su tausaya in suna son Allah ya tausaya musu, amma in ba son Allah ya tausaya musu, to su ci gaba da gasa mu. Amma akwai mutubular sara'ir tana nan zuwa.